Aurenmu, babi na uku. Bismillahirrahmanirrahim. Mu ci mu ƙoshi mu ware gida. Loma ɗaya Charity ta yi ta kalli Nusaiba ta ce, "Gyara min pickup ɗita ta kalli gabas, girkin ya haɗu." Nusaiba ma tana ci ta ce, "Wayyo daɗi. Lallai da a ce Hamisu zai dinga bani irin wannan, to zan iya aurensa." Charity ta ƙyalƙyale da dariya ta ce, "Ni kin ga akan girkin nan ban ƙi na ba wa Basiru ƙirjina sau 10 ya taɓa ba." Suka ƙyalƙyale da dariya. Gaba ɗaya sun cika gidan da hayaniya, kamar gidansu. Sai da suka ƙoshi har da hutawa suna shan AC. Ƙarshe suka fito za su tafi. Mai gadi ya hana ya ce oga ya ce ba shiga ba fita. Tun da Faruk ya yi sallar asuba barci ya kasance yau Sunday ba aiki, har ƙarfe 11. Aisha ta shigo bedroom ɗauke da tire, ta zuba gayu kyau kam ta zuba shi. Shayi ne da yam balls, sai biredi. Ta fara tashin Faruk, "Honey, honey, ka tashi, ya kamata ka karya." Faruk ya farka cike da mamaki, domin ya san halin Aisha, ba ta masa soyayya sai da dalili. Dukansu babu na zaɓa a cikinsu. Aisha ta ce, "Tashi ka karya baby, ba sai ka je dining ka yi wahala ba." Mamaki ya kama Faruk, sai ya tuna da wani abu ya ce, "Kin ga ma ina so na faɗa miki kuɗin jiya da 300,000 wanda na bayar bashi, na ce da abokin nawa na fasa karɓa ma ya bar su, sabida irin mutuncin da muke, bai kamata na karɓa ba." Yana magana ya ɗauki biredi zai fara ci. Aisha cikin bala'i da masifa ta fizge biredin, tare da ɗauke tire ɗin ta ce, "Dalla ba ni, an ce kai kaɗai ya kamata ka karya a saman gado, ni wato na mutu, ba na so na karya ne a kan gadon." Tsaki ta ja ta fice tana cewa, "Wani ya bar masa kuɗin wato ni ba zan ci ƙwandala ba lusari." Baki buɗe ta bar Faruk yana mamaki, duk da ya san halin Aisha. Bayan satakai Faruk ya yi fakin 'yar motarsa gidansa na mai rufin asiri. Aisha ya iske a falo tana kallo, sanye cikin riga da wando masu kyau. Ya ce, "Fito mu je ki ga abin mamaki." Aisha ta kalli Faruk ya sha shadda, ta ce, "Kar ka ɓata min lokaci fa, mu je na gani." Tana fitowa ta ga wata sabuwar mota mai kyau ba laifi. Key ya miƙa mata ya ce, "Surprise taki ce." Ai Aisha haukacewa ta yi tana ihu da tsalle ta rungume shi tana zuba godiya. Ya ce, "Maza zo mu yi hoto, so nake mu yi maganin maƙiya a layin nan. Dama bashi na karɓo ta na wata 2, idan muka ba wa maƙiya mamaki a layin nan, sai na maida musu abarsu. Mota ce mai tsada ta miliyan 2, shi ya sa na karɓo miki aronta zuwa 'yan watanni, ya kika ce? Dole maƙiya su sha mamaki." Takaici ya kama Aisha sai da ta gama murnarta ashe ta aro ce. Kuɗi ya bayar ya karɓo aronta na wata 2. Ranta ya ɓaci haka ta tsaya suka ɗan yi hotuna a jikin motar aro, suka dinga posting a WhatsApp da Facebook. Mutanensu masu bibiyar su ana ta congrats sun faso gari. Affan kayansa ya fito da su yana wanki a jikin famfon ƙaton compound ɗinsu. Kaya uku, amma tun safe yake faman aikin wanke su, saboda su fita ƙalƙal. Har Rauda ta je aiki ta dawo Affan yana wanke kayan nan, har ita ma ta fito da nata ta zo inda yake ta fara wanke nata. Ba ta san ta haɗo bra ba a cikin Affan ne ya tambaye ta ya ce, "Duk wannan ƙaryar da kike yi, dama 36 kike sawa? Dama ba komai a ƙirjin. Kina nufin a haka kika yi kasuwa har da samun sugar daddy har ya iya siya miki mota?" Tsaki Rauda ta ja ta ce, "Idan bashi kake so a baka ka yi magana, har bashi muna ba wa talaka irin ku. Me kake so a ciki ka taɓa sai a baka bashi." Affan ya ji kunya saboda bai taɓa kula mace ba, ko da wasa. Ya ce, "Ba ruwana, ni ba ɗan iska ba ne." Rauda ta ja tsaki, cikin masifa ya hayayyako, ya tsani tsaki. Bokitin wankin nata ya ɗauka ya juye mata ruwan kumfar a jikinta. Ta ce, "Mugu azzalumi, sai na rama talaka, ba ka da ko sisi, kuɗin haya ma ka kasa biya." Ta ɗauki ruwansa na ɗauraya, ya riƙe bokitin tana ja yana ja ya ce, "Kin san Allah, idan kika bari na zane ki sai kin koma ja, sai kalarki ta koma ja, ki kiyaye ni, kin san ni waye?" An ja tsakin ta sake jan dogon tsaki ta ce, "An ja." Tsam ta sake jan dogon tsaki, ta ce, "Ka yi abin da za ka yi, sai gayu ba ka da ko ƙwandala." Affan kansa ya kalla ya ce, "Kalle ni kalli kalata, kyakkyawan gaye." Dariya Rauda ta yi ta ce, "Na banza ba, ai gwara mummuna mai kuɗi ko ma mene ya fi irin ku." Takaici ya kama Affan, ya ɗauki bra ɗinta ya je ya cilla ta ta saman katanga. Ta ce, "Kai ne talaka."
An faɗa maka biyu ne kacal da ni? Guda biyu rak gare ki, haka za ki fita ragajeje kowa ya gani abin da kike iya yi da shi. Abu ya zube zubabbe sai ka ce filo. Gwauro yanzu da zan baka da gudu za ka fara ƙaunarsa, can ya matse miki. Mai gidan da suke cewa landlady ita ce ta fito ta ce, "Kai wai ku ba za ku zauna lafiya ba ne sai ka ce karnuka, kullum faɗa mai yasa ba kwa ji ne?" Affan bai biya kuɗi ba har yau landlady ta ce, "Kai ba na ta taka, ba ɗan gidana ba ne, ka ƙi biya na kuɗi. Kullum kana ganina ko ka biya kuɗi ko ka bar min gidana, in kawo wanda za su iya biya." Rauda ta ce a biya kuɗi a zauna lafiya. Tsaki ya ja ya yi sauri ya shanya kayansa ya gudu fat ɗinsa, ya san bai biya ba. Kwanan Affan 6 ba a ganinsa a gidan, dukkan 'yan gidan ba sa ganinsa, an rasa ina ya tafi. Ashe yana gidan da asuba yake ficewa sai dare yake dawowa, saboda kar ma landlady ta gan shi. Yau sai da asuba kafin ya tashi a barci, ta faɗa ɓangarensa ta same shi, ya tashi kenan ya idar da sallah zai yi shiri ya bar gidan. Ya ce lafiya me ya faru? Haba landlady ɗakin namiji ne fa kika faɗo min ciki, irin wannan lokacin, power namiji tana tashi, yanzu ne daidai lokacin da namiji yake miƙewa, zan iya raping ɗinki, yanzu idan na yi raping ɗinki yaya kenan? Kina mace kuma ba ki wuce shekara 40 ba, har yanzu za mu iya sha'awarki, ni har na fara jin ma sha'awarki. Landlady tsoro ya kama ta, kar fa da gaske Affan yake, ta san ba ta kyauta ba ta ce, yi haƙuri to kuɗi na zo karɓa, ka shirya anjima ina jiran ka. Tana gama faɗa ta fice. Da sauri Affan ya shirya ya sha tea ya fice ya bar gidan, bai dawo ba sai tsakar dare. Raudat ta yi zaton ma ya bar gidan ba kuɗi amma sai ta ji ƙamshin girkinsa na tashi, a nan ta tabbatar yana nan. Akwai sheƙa girki wajen Affan. Nusaiba sun buga sun raya, mai gadi ya ƙi buɗe musu. Ya ce kun zo daga ƙauye ina kuka sani a birni da har za ku fita yawon gantali. Salon ku ɓace oga ya kore ni. Ga shi ƙarya suka yi ba damar su ce ba daga ƙauye suke ba. Cikin falon suka koma. Charity ta ce muna cewa ba daga ƙauye muke ba masu kuɗi kama mu za su yi su ce mun zo bincike. Nusaiba ta ce mun shiga uku gidanmu, mamata ni ke mata tallar ƙosai, Abbanmu ma na shiga uku na gama yawo. Charity kuwa duk AC da ke falon gumi take faman haɗawa. Ta ce a hannun ƙanin babana nake, kin san halinsa shi da anty matarsa na shiga uku, duk aikin gidan nan ni nake yi, ga tallar alala da nake fita. Mu roƙi 'yar aiki ta faɗa musu ba kwana za mu yi ba, dama biki muka zo mun leƙo mu gaisa. Haka Nusaiba ta ce kin iya dabara. Suka sami mai aikin ta shigo tana mopping. Charity ta ce don Allah ki ce masu su begin at home ne ma'ana Charity zuwa muka yi mu gaisa, daga gidan biki muke. Muka ɗan ƙaraso yau za mu koma. 'Yar aiki ta ce to. Ta koma sama ta yi knocking oga yana ta aiki a kwamfuta ya ce come in. Mai aiki ta shiga ta sanar masa da saƙon su Nusaiba. Tana cewa begin at home wai Charity ya ce cikin 'yan uwan mom ne wannan maguzawan da suke Mambila. Ba za a bari su tafi ba yau su nufi hanyar Taraba da yamma. Haka ai kamata ya yi su huta har na sati ɗaya. Mambila fa kin san nisan wajen kuwa? Yanda mom ke son 'yan uwanta ya kamata su huta. Kin san ina son abin da mom ke so. Kar a bar su su tafi. Kuma kar ki sake dawowa I'm busy right now. Ba na son fita. Idan kika sake dawowa na kore ki daga aiki. Mai aiki da sauri ta dawo ta faɗa wa su Charity abin da ya ce. Ta ce ya ce kar na sake komawa inda yake, ba za ku min asarar aiki ba. Idan za ku kwanta ga ɗaki nan ta nuna musu wani bedroom. Nusaiba ta fashe da kuka ta ce mu je sama da kanmu. Suka miƙe tare da haurawa. Lokacin ɗaure yake da towel zai shiga wanka. Kowacce ƙofa suka ƙwanƙwasa ba kowa, har suka ƙwanƙwasa tasa. Cikin masifa ya ce idan na fito sai na ɓalla ko waye. Da gudu suka sauka ƙasa suka sake zama a falo ko zai fito. Shiru-shiru ba kowa har dare ya yi. Suka fashe da kuka. Ɗakin da aka ce su shiga shi suka shiga. Tap ɗin ma kasa kunnawa suka yi. Sai da ƙyar suka kunna, alwala suka yi tare da gabatar da sallah har isha'i ta yi ba su ji motsin kowa ba. Suka sake fashewa da kuka. Ga shi ba su da waya ko lambar wani babu a kansu, bare ma su roƙi mai gadi ya ba su aro. Mun ja wa kanmu, mun sha kukanmu, amma muka ƙi gode wa Allah cewar Charity. A haka mai aiki ta sake kawo musu lafiyayyen abinci. Haka suka sake cika cikinsu amma idan suka tuna gida sai kuka, har barci ya kwashe su.
Washegari suka yi sallah suka fito suna tunanin ganin wani, ba kowa sai mai aiki tana girki. Sun yi sun yi akan ta faɗa wa oga za su tafi, amma ta ce ya mata warning ba za ta je ba. Wasa-wasa har suka kwashe kwana 3 a gidan ba su ga ko kare ba. Tun suna cin abinci suna murna har ɓacin rai da tsoro ya hana su ci. Ga abincin suna gani amma sun kasa ci ba kwanciyar hankali. Gidan su Nusaiba tun suna tunanin yawon banza ta tafi har suka dawo kuka da addu'a. Shehu saboda yana cikin ɓacin rai har da ba su kuɗin cefane. Mama ta dafa shinkafa da wake da mai da yaji. Ihsan ta ce ga shinkafa yau za mu ci, amma abin haushin anty ba ta nan. Suna baƙin ciki suna murna ta wani ɓangaren za su ci shinkafa. Mutanen layin sai jaje ake musu ana taya su da addu'a Allah ya bayyana su Nusaiba. Shehu a kan ba ya so ya kashe kuɗinsa ya ce, ba inda zan kai sadaka a taya ni da addu'a, da kaina zan roƙi Allah wataƙila ma na fi malaman matsayi a wajen Allah, mu yi addu'a da kanmu. Mama tana hawaye komai na sana'arta ya tsaya, 'yarta ta ɓace ta ce, ai ba malamai aka ce ka bi ba, cewa aka yi ka ba da a masallaci a taya mu da addu'a, sai ka yi wa almajirai sadaka. Shehu ya ce, ai ke ba ki san Allah ba, tunaninku mata kullum a bi malamai, idan ba za ki yi addu'a da kanki ba ki bar shi. Mama cikin jarinta ta ɗauki 500 ta ba wa Amir ɗanta, ta ce ungo ka je masallacin Juma'a, ka ga yau Juma'a ka sayi ruwa na du kuɗin ka raba wa al'ummar Annabi, Allah ya bayyana mana su Nusaiba. Amir ya karɓa da sauri ya tafi zai sayi ruwa ya raba wa al'ummar Annabi sadaka. Mama tana da filinta na gado, ta ajiye abinta sabida ta yi sadaka Allah ya bayyana mata 'yarta ta ce za ta siyar da filin. Shehu sadakar 200 ya kasa, amma tana ɗaga filinta za ta siyar ya ce zai siya. Ya lallaɓa Mama zai siyi fili. Filin a ƙauye yake bai wuce 200,000 ba, amma Shehu ya ce filin bai wuce 130,000 ba. Mama ba ta san kan komai ba ya ce ya siya zai ba da kuɗi ya lallaɓa ya karɓe takardu. Ta yi signing da komai shi ma haka, ba shaidu ba ta faɗa wa kowa ba. Shehu ya hana kuɗi, tana ta bin sa. Ƙarshe ma sai labari ta ji ya siyar da filin 300,000 kuma ko ficika bai ba ta ba. Idan ta yi yaji ta tafi ta bar wa yaranta wa ga 'yarta har sati guda shiru. Mama kwana take yi tana kuka tana kai wa Allah kukanta. Charity idonsu duk ya kumbura sabida kuka. Ba su ga kowa ba kuma an hana su fita. Oga zai iya sati 2 a gida ba tare da ya leƙo ko compound ba, haka yake shi. Sun wanke kayansu ya bushe sun maida shi jikinsu bayan sun yi wanka. Falo suka dawo suka zauna, babu wacce ta yi wa 'yar uwarta magana. Sun yi jugum-jugum a falo. TV tana yi amma ko kallonta ba su yi. Ƙamshi suka ji ya mamaye falon. Wani mai uban kyau suka gani yana saukowa daga step. Sanye yake cikin wani silk doguwar riga kuma armless, gefe da gefe an tsaga ta silver colour. Takalminsa ma haka. Sumarsa ta sha gyara na musamman. Faɗar kyawunsa ɓata baki ne. Komai nasa na daban ne. Sheƙi kawai yake yi da walwali.